Yau magana ta biyo akan Warkal. Ba zan iya irga adadin mutanen da suke kira na akan Warkal, ya abokinka yake haka, ya abokinka yake haka ba. So na gaji da kiraye kirayen. Wannan bidiyon zai claiming duk wani abu da mutane suke kira na suke so su ji, ko kuma suke so in fahimtar da su, ko kuma wacce matsaya suke so na faɗa musu. Na farko, Warkal abokina ne, ni abokin Warkal ne. In ma da siyasa ko babu siyasa, akwai wannan mutuntaka da take tsakaninmu. Amma inda gizon yake saka shi ne irin yadda mutane suka ga Warkal iya hawan kawara wa janibin abin da na yarda da shi, wanda yake sai mutane suke kallon abin a matsayin bakon al'amari, wanda yake ni kuma a guri na wannan al'amarin ba wani bakon al'amari ba ne, face wani al'amari da dama mun jima akan wannan gwadaban muna yi. Warkal yana da dama, yana da right ne wanda yake so, wanda yake ƙauna. Idan ko Fir'auna ya ga dama ya je ya ɗauko ruwansa ne, abin da ya shafe shi, ba abin da ya shafi ɗan baba ba. Wanda ke amintata da mutuntakata ta Warkal da Warkal da yake tsakaninmu da Warkal, ba magana muke ta siyasa ba, domin tun fil azal ina so zan tuna mutane baya da ni da Warkal, tun da aka san mu a wannan gwadaban, wannan da'irar ta social media, dama an san ni ne da Warkal a matsayin mabambantan ra'ayi. Yana Kwankwasiya, ni kuma ina APC. A haka muke da shi. Ta kai ta kawo, Kwankwasiya ta masa hayaki fidda na kogo, suka bashi wuta, suka horar da shi yadda kuka mafula caca, ya zo ya yarda irin ta siyasa, ya zamo sun ma'amanu sun makafaru a siyasance, ya kuma ce ya ba su, ya ɗame su, ya ɗauki fansa a gurinsu yadda yake ganin zai iya. Ni kuma a matsayina na ɗan baba, ni dama ɗan adawa ne. Duk mutumin da zai yi, me yake suna, duk mutumin da zai yi adawa wa Kwankwasiya, ni ina welcoming ɗinsa. Haka zalika ɗan Kwankwasiya kowaye shi, ina iya mu'amalantarsa. Yayana da yake bi na ba ɗan APC ba ne, ɗan Kwankwasiya ne. So haka abin da ya shafi siyasa daban, abin da ya shafi mutuntaka daban. Haka mutum yana da ra'ayi, ba ma Warkal ba, kowaye a duniya yana da ra'ayin da zai iya tafiya ya je irin jam'iyyar da yake so, ko da ta Fir'auna ce, siyasa muke yi. Da haka Warkal ni ba yaransa ba ne, kuma Warkal ma ba yaro na ba ne. Haka jama'a su gane, Warkal yana da cikakken iko da yancin da zai yi duk abin da yake so a siyasance. Bai nufin dan ina da alaka da Warkal dole zai ajiye ra'ayinsa domin ra'ayina la.
Baban Gawuna, kullum na faɗin cewa da wanda zan haɗu da shi a social media har na bashi yadda, to ba zai wuce ɗan baban Gawuna ba. Har yau har gobe, ban san nan gaba ba, ban tunanin zan iya ƙara da mu'amala da wani a harkar siyasa wanda zan yarda da shi kamar da ke ɗan baban Gawuna ba. Duk wanda ya sani ya san cewa ni raddi ma ni ban ɗauke shi abu mai muhimmanci ba, domin waɗanda suke ba su kai a musu raddin ba. Amma wanda ya kai, to ka iya masa raddi. To amma ɗan baba, ai ba zan maka raddi ba, sai dai na ce sai oga. Ai kam sai na biyo sai na nuna, sai na tsallaka maka titi. Ai kamata ka tanadi su Ferrari, su Bugatti, su Range Rover, ka samu B18 za ka samu engine turbo, full option, tafin screen, su ya kamata ka samu mai panorama a sama, so da daga nan tsallaka maka titi ka kaɗe ni, domin wallahi na rantse da Allah sai na tsallaka titin nan. Tab, ai ka kai ne oga. Allah ya ja zamanin oga na Gawuna. Ban san irin godiyar da za mu yi juna ba, domin da ni da kai mun haɗu a abubuwa guda, kuma alhamdulillah zan iya dukan ƙirji ka kafa waɗanda suke siyasa a jihar Kano wanda ake a media, zan iya cewa da ni da ɗan babu wanda ya kai mu amfanar ta. Mun amfane ta, mun amfane ta. Lokacin da muka fara ai ba haka muke ba. To a kallon yanzu mana kowa ya tsira da abubuwa da dama. To alhamdulillah, rayuwa ta kyau, kuma ka kai ne, domin Qur'ani ke koya duk musulmin ƙwarai rayuwa. Lokacin da Sayyida Maryama ta ɗauko Annabi Isa, aka tambaye ta ina ta samu wannan da, sai ta ishara ga Annabi Isa, ya ce musu qala inni Abdullahi atani alkitab. Amma a lokacin da mahaifinta ya kai ta cikin gurin ibada, ya ganta da kayan alata bayan bai sa mata ba, sai ce mata qala ya Maryamu anna laki hada? Sai ta ce mashi qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. So akwai wanda in yi magana ka iya kalla ka bashi amsa, akwai wanda in yi magana sai kwana yana haushi, kar ka wani kalle shi. So shi ya kai ne, abin da yake nema a siyasa ba shi kake nema ba. Abin da kake nema shi ba ma zai je nema ba. Inda za ka sa kafa ya je a siyasa ba zai sa ba. Inda za a rufe ƙofa da kai shi ba za a sa shi ba. To akan me za ka wanda mu da haka? Ƙwarya tafi ƙwarya, in tafi akushi ta san inda da je. Dan baban Gawuna abokina ne sosai, kuma abin da ya damu da shi a siyasa ba kuma ba ne ba face shi daman tsohon dan Kwankwasiya ne, kuma shi ma aka bata masa ya bi Gawuna. Sunan da Ganduje tafi da su, shi kuma ɗauki tsarin Gawuna. Ni kuma muka tsaya da Kwankwasa muka kafa gwamnatin 2023, kuma ba a kyauta min ba, na fita daga tsarin, muka haɗu da shi muke yi adawa da tsarin. To alhamdulillah, dalilin da yasa nake adawa da tsarin shine wasu dalilai. To yanzu wannan dalilin an jaye shi, an damun da ƙurƙuna. To kaga ba there is no need adawa da gwamnatin Kwankwasiya. So adawa kuma da gwamnatin da ta wuce ta baya, which is gwamnatin Ganduje, ai yanzu muka fara. Ku yi adawa da ni, ban da wani problem. Duk wanda yake ganin zai adawa da ni, wallahi ka je kai bata lokacin ka kake.
Shekara 2 Kwankwasiya suna adawa da ni, na ƙyale su. Adawa nake da gwamnatin su, ban ƙyale su ba sai ranar da gwamnatin su ta biya ni abin da nake so. To that is me. Ba na wai faɗa ya ne faɗa, ban cika haƙuri da faɗa ba. Allah ya ba mu sa'a. So na Gawuna, sai ka shirya sabuwar motarka da injin turbo B18.